Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. So 'yan uwa, a yau bidiyon mu ne zan nuna mana yadda za mu yi KYC na Over Wallet. So da zaran ka shigo cikin Over Wallet naka, za ka ga inda aka rubuta "Get airdrop". So sai ka danna kansa, daga nan zai kawo ka cikin nan, za suna cewa saura kwana 7 a gama. Eh, lokacin da na recording din bidiyon ne ya nuna haka. So amma yanzu saura kwana 4 ne. So in ka danna kan nationality, za ka zo ka zaɓi ƙasanka ne a nan wurin. So ka duba inda ƙasanka take, sai ka zaɓo ta. So mu yanzu muna scroll down, za mu zo inda ƙasar mu take. So da zaran ka zaɓi ƙasanka, za ka yi yo ƙasa, scroll down, za a ga a nan wurin suna bayani, suna cewa za ka danna kan link ɗin da yake ƙasan nan, ka yi downloading ɗin wani application mai suna Flipstar, ka yi sign up ɗinsa, sannan sai ka dawo nan wurin. So za mu zo mu danna kan button ɗin, gashi na rubuta "Open Flipstar". So da zaran ya kawo ka wurin application ɗin, gashi nan za ga Flipstar, sai ka danna kansa, za ka jira shi ya gama downloading. Da zaran ya gama downloading, so za ka zo ka danna open. So kana danna open, zai kawo maka cikin app ɗin ne kamar haka. Sai ka zo ka danna kan access ɗin nan. So da zaran ka danna access, za ka yi ƙasa, ga inda aka rubuta "Get started". Sai ka zo ka wurin, gashi na a ɗan ƙasa a rubuta "Get started", sai ka zo ka danna kansa. So daga nan gashi nan a nan wurin zaka zo ka saka bayananka, ka saka email ɗinka, ka saka password, ka yi confirming password. Nan za ka saka wannan code ɗin da aka rubuta a nan ɗin nan. So da zaran ka saka code ɗin nan kawai, sai ka zo ka danna "Get started". So daga nan za ka jawo wannan "I'm not robot" ɗin, ka jawo shi zo cike wurin da bayi da space ɗin nan, ka cike shi ya zama na image ɗin ya daidai. So daga nan sun ce sun tura mana da email ɗinmu, sun tura mana da wani link a cikin account ɗinmu na email. So sai mu je cikin Gmail account namu, gashi nan sun turo mana message Flipstar, sai mu danna kansa, sai mu yi scroll down, gashi na rubuta "Verify email". So sai ka danna kan verify email. So sai ka danna ka zaɓi Chrome ko kuma ka zaɓi Flipstar app. So wani lokacin da Flipstar app ɗin bai yayi, idan ya ƙi ya buɗe maka, ka dawo ka sake dannawa ka buɗe da Chrome. So matsalan Chrome shi kuma, in ka zo ka wurin hoto ne bai yayi, in ka zo wurin da za ka yi face verification. So idan ka fara yi da Chrome, daga baya sai ka sake dawowa ka zo ka yi login ɗin Flipstar ɗinka, ka ci gaba da wannan verification ɗin. Idan ya maka haka, sai ka zo ka danna verify now. So kun ga yanzu email ɗinmu ya yi verify. Yanzu abin da za mu yi, sai mu dawo cikin sai mu ƙara, bari mu ƙara yin login, yayi log out namu. So da zaran ya kawo kama, gashi na nuna maka identity verification level 2. So sai ka zo ka sai ka danna other ɗin nan. So in kana rayuwa cikin America kuma USA, za ka iya zaɓen United States ɗin nan. So mu yanzu mun danna others ɗin nan, za mu yi confirm. So a nan wurin za ka zo ka cike bayananka, za ka zo ka saka email address ɗinka, sunanka, sunan babanka, ka rubuta state ɗinka da kuma address naka da ƙasanka da kake rayuwa, ka rubuta kuma da kuma postal code naku. So in ka saka wannan, sai za ka saka birthday, date of birth naka. Bayan ka sa date of birth naka, kawai lafiya lau, kawai sai ka zo ka danna confirming, ka tabbatar da cewa komai yayi daidai, sai ka zo ka danna next. So nan wurin za ka yi face verification ne, selfie, suna nuna yadda za a yi. So amma na baya yi ta Chrome. So daga nan kuma in ya wuce maka kai, so sai ka ƙarasa. In bai yi ba maka ba kuma, ka koma cikin app ɗin ka ƙarasa. So da zamu dawo cikin app ɗin, gashi nan zamu zo mu yi allow, za mu yi taking face verification. So da zaran ka tsaida fuskanka da kyau, za ka yi face verification lafiya lau. Za su gama scanning naka, sun ce ka matso da fuskanka sosai yadda zai shiga a gane cewa kai ne. So daga nan your data accepted. Wannan mun gama level ɗin nan. So yanzu za mu musu uploading ɗin national duka namu, za ka zo ka zaɓi nationality.
So za ka zo ka danna take picture, amma sai ka zaɓi gallery, ka je ka ɗauko hotonka, ka zo ka saka gaba da baya. Ka saka national ID card naka gaba da baya. Da zaran ka saka, shikenan, ka gama submitting ɗin wannan. Gashi nan, identity submitted. So sai na gaba kuma shine wannan residential address. So wannan kuma na proof of address ne. Zaka dawo cikin email naka, ka zo ka danna, za ka sun turo maka additional application. Sai ka zo ka danna kan Flipstar ɗin, ka danna. Daga nan za su kawo ka, za su ce maka anan za ka sa musu residential address. Sai ka zo ka danna shi. Abin da za ka yi uploading a wurin residential address ɗin nan shine statement of account naka na banki da ake turo maka ta email. So dole kana da statement of account naka na banki, address ɗin da aka rubuta a ɗan saman statement account ɗin, PDF ɗin a cikin address ɗin. So a cikin PDF ɗin zaka ga wani address a rubuce a sama, shine suke buƙata. Ka tabbatar da cewa address ɗin da yake kan bankin ka yayi daidai da wanda ka sa musu a Flipstar. In baka ban ka sa musu, za su yi rejecting naka. So dole ka sa musu. Idan baka da shi, ka je ka a ciro maka shi mai hoton banki da address yau, ko kuma in ma baka da shi, ka samu ne editing, a yi editing kawai, a rubuta address ɗin, a zo a ɗauka a sa musu. So da zaran ka sa musu, in PDF ne ka musu uploading, za ka zo ka danna verified. Sannan sai ka dawo cikin wannan naka, ka zo ka dawo wurin da suka ce a dawo ɗin nan. Da zaran ka dawo a nan wurin, suna gaya mana cewa idan ka dawo, za ka ƙara danna wannan button ɗin na Flipstar ɗin, inda aka ce open Flipstar. To daga zaran ka danna shi, za ka ƙara danna Flipstar. Kana danna shi, za a ce za su ce za su yi connecting tsakanin Over Wallet naka da Flipstar app. So kawai sai ka danna confirm. So da zaran ka yi confirm, za ku ga ya nuna mana successful. So wannan shine step by step yadda za ka yi KYC na Over Wallet. So da zaran ka yi wannan kuma ka gama wannan KYC nasu da suke buƙata.